Labari muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauran mu, assalamu alaikum. Barkan mu da sake saduwa a cikin wani shiri na Ranar Wanka, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, Najeriya dai kamar yadda aka sani ƙasa ce wadda ke da 'yanci, ko mutanen ƙasar suna da 'yancin faɗin albarkacin bakinsu ga duk abubuwan da ke tasowa. Shi yasa za ka diba ka ga idan ka haɗa Najeriya da wasu ƙasashen a Afirka, za ka ga ƙila maganganu da rubuce-rubuce a kafafen watsa labaru da sauransu, a Najeriya kusan za a ce gaskiya a wuri ne ko kuma ƙasa ce wadda ke da 'yancin faɗin albarkaci baki. Sai dai a 'yan kwanakin nan ya kasance maganganun da ake yi kusan sun zama iri guda. Ko shi baka jin ana magana ta za a yi wani ci gaba ko kuma wasu abubuwa na ci gaba da sauransu. Sai dai ko shi badakala irin ta sace-sace, irin ta ina za a ba da mulki, irin ta waɗanga ba su yadda ba, waɗanga sun yadda da dai sauransu. Yau abubuwan da muke son mu tattauna ne, kuma ina tare da bakuncin Profesa ko kuma a ce shehun malami, Malam Nasiru Yawuri, wanda ke makaranta ko kuma Jami'ar Usmanu Danfodiyo. Profesa, muna maka barka da zuwa.
Na gode ƙwarai.
A cikin wannan shiri na Ranar Wanka. To, kamar ni ce ko kuma kamar ni shimfiɗa. Yan kwanakin nan, ko da yake koyaushe ita Najeriya ƙasa ce wadda mutane ke ƙoƙarin faɗin albarkacin bakinsu, kuma an san 'yan Najeriya da magana ga duk abin da ya taso, su faɗi abin da suke gani an nasu ra'ayi. Amma dai yanzu abin na ga da badakalar ta tsaya kamar a ci a wuri guda, ta gehen mulki da kuma ta gehen matsaloli irin na 'yan ta'adda, na ɓarayi da sauransu. Shin, Profesa, matsayinku na waɗanda ke dibe abubuwa masu sharhi na yau da kullum, shin bari in dai ce kada in ci maka albasa, shin wai waɗannan abubuwa ko suna da alaƙa da inda za a, misali ina nufin akan zaɓen mai tahowa na shekara ta 2023?
To, na gode ƙwarai, Malam Altine. Wato, Najeriya wata ƙasa ce wadda aka kira da wannan suna na Najeriya kamar shekaru 107 da suka wuce. An kira ta Najeriya shekara 1914. Kaga yanzu kamar an samu shekara 107.
Ƙwarai haka.
Sannan kuma bancin haka ta samu 'yanci daga hannun Turawa masu mulki, mulkin mallaka. Yanzu shekara za mu iya cewa 60.
Na'am.
Nan zuwa 'yan watanni masu zuwa za mu cika shekara 61 da samun mulki. To, lokacin da Najeriya ta samu wannan mulki, ko kuma dai tun lokacin da aka haɗe da kudanci da arewacin Najeriya, abin da lokacin Turawa suke ce ma Southern Protectorate da Northern Protectorate, da kuma lokacin da aka samu mulkin kai a shekarar 1960, to sai kasance tubali da aka aza ma ƙasan, tubali ne wanda bai da nasaba sosai ga ci gaban ƙasa da kuma ci gaba na al'ummanta waɗanda suke cikin wannan ƙasa ɗin. Sai ya kasance an samu wani wuri da ke da yawa da ƙabilu da yawa, aka haɗe su, maimakon wannan ƙabilu su yi amfani da bambance-bambance da a tsakaninsu su yi ma ƙasan abin ban sha'awa. Wato wannan bambance-bambance al'adu ya zama abin gwanin ban sha'awa ga ƙasan. Abin da Bature inda shine zai ce color of cultures. To sai ya kasance wannan ƙabilu da suka zo suka haɗe, sai suka ɗauki ƙabilancin ya fi kishin ƙasa. To, mun samu mulkin kanmu 1960, shekaru da ba su daɗe ba, su fi guda kilan guda shida ba.
Kwarai.
Sai wannan matsala na ƙabilanci ya zo ya fi ƙarfin zukatun 'yan Najeriya, har ya sa Ga wannan lokaci aka yi juyin mulki wanda duk wani masani ya san wannan juyin mulki yana tare da ƙabilanci.
Haka.
To sai ya kasance kuma aka ci gaba da haka har zuwa shekaru 60 bayan samun wannan 'yanci na Najeriya har zuwa yanzu. Za ka iske abin ban tausayi da abin ban takaici, da waɗanda suke mulki, da masana ilimi, da shugabannin addinai, da kuma shugabanni na gargajiya, da 'yan kasuwa, da duk wani wanda ake ganin Allah ya yi ma wani baiwa, sai ya kasance kuma babu abin da muke yi sai magana wanda ya danganci ƙabilanci, wanda shi ya kawo mu inda muke yau. Yau idan ka dubi tashin hankali na ta'addanci da ke faruwa a Najeriya, daɗin wannan ta'addanci ko da a ce Iyamurai ne suke yin shi, ko Ibo, yadda muka fi sanin su a ƙarƙashin ƙungiyarsu na IPOB, ko da Yarbawa ne suke wannan ta'addanci a ƙarƙashin ƙungiyarsu ko na Afenifere, ko kuma na wani ƙungiya daban na wasu da suka ƙirƙiro, wayanda mun san da zaman su, kama akwai wata wadda ta yi zama, ban san, na manta da sunanta, a kaman shekaru 10 zuwa 15, wadda take ƙungiya ce ta Yarbawa masu cin mutunci wasu ƙabilu a kudancin Najeriya. Ko kuma a zo a duba kilan ta'addanci wanda ake yanzu ga na kidnapping da sauransu arewan Najeriya, ka iske Fulani da sauransu su ne suke kan gabar wannan. Idan ka iske, za ka iske rashin ci gaban ƙasan da fitinun da suke damuwanta duk sun samu nasaba ne da ƙabilanci da kuma rauni wanda Allah ya yi mana, wanda ya sa ba za mu iya tashi mu nuna ƙwazo ko hazaƙa har mu kai ga nasarar rayuwa, ko ta hanyar siyasa, ko ta hanyar ilimi, ko ta hanyar kasuwanci. Wato, Malam Altine, har ta hanyar addini ma sai mun haɗa da ƙabilanci. Mu hau dokin ƙabilanci, mu kai inda muke son mu kai, shine ya kawo mu inda muke. Yanzu in ka lura da kilan aka ce da 1999, lokacin da shugabannin arewa da kudu suka haɗa kansu suka fitar da tsohon soja Obasanjo, suka tsaye da shi mulki. To tun daga sannan duk sanda za a juya mulki ana siyasar Najeriya ne kan ƙabilanci. Idan aka kusa yin zaɓe, ko da 2015, 2015, ko da bayan wannan 2019, da kuma inda muka hara 2023, za ka iske kowane sashe na Najeriya da za a ba shugaba, musamman na ƙasa baki ɗaya, ya hau doki na ƙabilanci, ya yi tsaye, wannan ƙabila tana threatening. Da a Hausa za mu ce tana dai nuna wasu alamomi na tashin hankali.
In dai ba haka ba, sai dai kowa ya rasa.
Mulki ba, sai dai kowa ya rasa. To yanzu nan ne muka dosa shekarar 2023, ana tunanin wane ne zai zama shugaban ƙasar Najeriya. Waɗannan mutane waɗanda maimakon su nuna ma ƙasa baki ɗaya cewa ga hazaƙansu, ko kuma kowane ɗan takara ya nuna abin da zai iya yi ma ƙasar nan don a samu ci gaba, sai a'a, da farko dai tukunna sashen mu su samu, sannan ƙabilan mu su samu, to sannan sai a nemi wanda za a ɗora. Ana tunanin cewa shugabancin ƙasa ba aikin jama'a ba ne. Mutane suna ganin kamar da ƙabila na ko addini wanda muke addini guda da shi da ya hau mulki, shikenan ne buƙata na biya. Kuma kamar yadda muka daɗe muna gaya ma al'ummar Najeriya, ba lalle ba ne wani jinsinka, musamman ko misali ko haɗa ƙabila ko addini, idan ya hau shugabancin Najeriya, ba lalle ba ne kai ka samu sawaba. To amma yanzu kaga a fito a yi maganan, wato kudancin Najeriya ne suke nuna cewa lalle su a ba su mulkin Najeriya 2023.
sai su
Fitinan da IPOB, don ita IPOB ma, wato wannan ƙungiya ta IPOB masu cewa suna son a ba su ƙasansu daban na Biafra, ai ta fara ne a shekarar 2014.
To.
Ga lokacin ne wannan yaron Nnamdi Kanu ya taso yana ganin kamar in ya taka rawa zai ci riba a shekarar 2015 lokacin da za a yi takarar shugaban ƙasa. Ya ci gaba da wannan lokaci, 2019 aka sake jin muryarsa. Yanzu kuma an tasamma 2023, kaga ya sake tasowa. Su ma 'yan kabilan Yarbawa za ka ji su a Afenifere. Maybe idan zance ya kai mu, za mu iya fasali mu gani shin wannan sashen na Najeriya na kudanci su ne suke da hakkin su nemi a mayar musu da shugaban ƙasa, ko ko idan aka duba lale akwai inda ya kamata shugaban ƙasa ya tafi.
To, wannan ya tuna min da cewa kamar sati ko kuma 'yan kwanaki da na wuce, ai gwamnonin gaba ɗaya na kudancin Najeriya sun yi mitin kuma sun ce lalle lalle sai mulki ya dawo kudu da kudancin Najeriya. To, ya haka kallo wannan haɗin kai da suka yi gaba ɗaya suka yi wannan magana?
Ai wannan sai dai a yi haƙuri, saboda mu a makaranti muna duba abu ne kan gaskiyansu, sai mu yi bayani ga abin da wannan gaskiya ɗin ya nuna mana. Ni na ganin kamar wannan abin da aka ce sun yi haɗin kai, ni sai in ga kamar sakarci ne. Abin da yasa zan ce haka, saboda Najeriya ƙasa ce wadda aka raba into six geopolitical zones.
Kashi shida.
Kashi shida. To, idan muka duba sai mu ce, shin kudancin Najeriya ne yanzu ke da korafin a ba su mulki ko kuwa ko sashi? To, ka tsaya da kyau ka diba ka gani. Kaga dai a can kudancin Najeriya za mu iya raba su kashi uku. Kila a ce da gefe Yarbawa South West, da gefe Inyamurai a South East, sannan da kuma gefen ƙananan ƙabilu, kamar da yadda aka saba ana cewa Wanda ake cewa minority, a ce South South, South South.
Kamar a ce kudu-kudu.
To, idan ka duba tun daga 1999, da South West da South South sun samu shugaban ƙasa. Idan ka ci gaba za ka iske North West ta samu shugaban ƙasa. Idan aka ɗauki tarihin Najeriya aka sake komawa baya kafin 1999, sai ka iske North Central sun yi shugabancin Najeriya sau da yawa, su Ibrahim Babangida, su wane ne, duk sun yi. Sannan kuma da wannan tarihin zai nuna maka ita ma North East akwai lokacin da yake suka samu shugabancin Najeriya, ko da prime minister ne aka ba su ko dai menene, amma gaskiyar magana shine sun yi shugabancin Najeriya. To, idan da za a bi kabilanci ya zama dalili ko kuma bangaranci ya zama dalilin da zai sa a ba wani sashen Najeriya shugaban kasa, to ai Alhaji, a ce ne gaskiya sai ya gaya maka, idan har da ba zai yi laifi ga mutane ba, sai in ce sashen arewa maso yamma, wato North East, su ne suka fi kowane sashe Najeriya daman yanzu su ce lallai Maso gabas, North East haka, arewa maso gabacin Najeriya, wato North East, su ne in har bangaranci ne da ba ni in baka, to su ne yanzu suke da daman su fito su yi korafi su ce a ba su shugabancin Najeriya.
Arewa maso gabas ke.
To amma kuma kamar yadda na fara faɗa, ba za a ƙarshe dai in har ana son Najeriya ta koma ga tafarki na dimokuraɗiyya wanda zai ciyar da ita gaba, dole ne sai an bi abu guda biyu. Na farko, dole ne mu koma ga dimokuraɗiyya kamar yadda aka shata dimokuraɗiyya. Ma'ana shine wanda ya ga yana da kyau ya ƙara da wanka, ya fito ya gaya ma jama'a, ya tabbatar musu da manufofinsu, da ya nemi goyon bayansu, a je a kaɗa ƙuri'a, jama'a su zaɓe shi. Na biyun wannan, dole ne mu hidda culture na democracy, wato ɗabi'u na democracy wanda zai nuna cewa idan an zaɓi shugaba ba wani ɓangare zai ma aiki ba. In kuma muka ci gaba da cewa ɓangaranci, a zaɓi shugaban ƙasa ya ma ɓangaren shi aiki, a zaɓi wani shugaban ƙasa ya ma ɓangaren shi aiki, to lalle ina ganin nan zuwa gaba kilan rikicin zai fi yadda muke fama da shi yanzu. Na'am.
To, Profesa, misali za a ga duk wasu masana ko kuma shugabanni za ka suna cewa Najeriya, zamanta Najeriya babba ya yi alfanu ga kowa. To, amma kuma sai ga abubuwan kamar aikace kuma ba haka nan ake, tunda kana ganin ma yanzu misali a ce su gehen Inyamurai suna ma cewa su suna son a balle, gehen Yarbawa su suna cewa a yi restructuring, ko kuma da gehen kudu mafi
kudu ko kuma su ma su balle, suna cewa su ma Yoruba nation da wannan Igbohon.
To, wai ina matsalar take?
To, a gaskiya babu wani dalili wanda za a iya amfani da shi a inda duniya ta dosa yanzu wanda wannan dalili zai bayar cewa raba Najeriya a sassa ne ya fi zama alheri. Wannan ƙorafe-ƙorafe kullum ina faɗa ma ɗalibai, sannan kuma ina gaya mutane idan ana taro. Dole ne mu raba ƙorafe-ƙorafen na wasu masu kwaɗayi da mahi yawancin jama'a ko kuma al'umma. Yawancin masu wannan ƙorafe-ƙorafe Su ne shugabanni na siyasa da al'ummomi waɗanda su ne ke cin gajiyan wannan rarraba ko wannan rigima ɗin da ake yi da tashin hankali na ɓangaranci, mu 'yan kudu na Iyamurai, mu 'yan kudu na Yarbawa. Idan ka diba da kyau, za ka taras cewa waɗannan tsirarun mutane ne waɗanda su ne suke cin amfanin wannan tada hankali da ake na araba Najeriya. Idan aka cire wannan, to sai mu tsaya mu duba mu gani, shin mafi yawancin 'yan Najeriya idan kabilansu Hausa ne ko Ibo ko Yarbawa ko kuma dai wasu ƙananan ƙabilu, shin mafi yawancinsu lalle mutane ne masu son a raba ƙasar? Idan haka ne, to akwai hanyoyi wanda doka ta shimfiɗa, wanda ta wayannan hanyoyi ne ake iya abi idan ana son a kai ga biyan buƙata na ko a samu wata ɓangare wadda za ta fita daga Najeriya. Amma bin hanyoyi na tashin hankali da taima mutane al'umma tashin hankali da yin barazana, har da tara makamai wanda ake yi don a sami biyan bukatoci, ina ganin wannan zamantakewa na social systems bai ba da daman wannan ba. Sannan tsarin dokan ƙasa bai ba da wannan ba. Amma Najeriya ƙasa ne wanda yake mahi yawancin waɗanda suke faɗi a yi 'yan baranda ne, tsagerai ne, waɗanda ba su da kunya, suna iya zartar da komai kuma su yi. Sannan unfortunately kuma sai ya kasance su mahi yawancin al'umma ɗin ba su da ilimin su tantance tsakanin wannan ƙorafe-ƙorafe, shin menene gaskiyan shi. Na taɓa zuwa a birnin Iko na gabatar da wata paper kan restructuring ɗin nan da ake magana. Sai ina gaya musu, ina cewa abinda muke matsoro ma talakawa ne, randa Yarbawa misali suka ce su balle, za su koma ne wannan miyagun azzaluman za su samu wani wuri kankani a South East ne, sai su sake danna talakawan da ke wannan wurin. Haka kuma muke sa ran su talakawan da ke ƙasar Iyamurai, waɗanda wasu irin su Nnamdi Kanu, wanda ko an ki ko an so sai mu ce wani shedani yaro ne, wanda in ka dubi ma yanayin rayuwarsa bai kamata a ce har masu ilimi su saurare shi ko su bi bayan goyi shi ba, su goyi bayansa ba. Amma shi ne yake ci ma nashi manufofi na jin daɗin rayuwa ta hanyar tura wannan al'amari na IPOB. To duk inda ka duba kai gaji ana ƙorafe-ƙorafen araba araba, mutane ne waɗanda suke son su cimma mulki, waɗanda suke ganin cewa wannan barazana na araba shine zai kai su a mulki. Amma duk binciken da muka yi ya nuna cewa mafi yawancin talakawan Najeriya, mu ɗauka yan aka raba masu arziki da masu talauci da tsayin tsaka-tsaka, sai mu haɗa mutanen da ke tsaka-tsaka da masu talauci, sai mu ce sun kai kashi 90 na mutanen Najeriya. To idan inda duk aka raba wannan kashi 10 ɗin tsiraru su ne za su ci amfanin wannan rarraba ɗin. Saboda yau Iyamurai har ƙauyen da mota ba ta zuwa suna cikin arewa, suna da gidajensu, suna da sana'o'insu, da su da iyalansu, suna cikin jin daɗi da walwala kafin a kawo mana wannan tashin hankali. Haka Hausawa suke kudu, haka Yarbawa suke kudu, haka Yarbawa suke nan kuma arewacin Najeriya, kuma ake zaune lafiya mafi yawancinsu.
Shehu Malami, wato kamar ka ce idan ana son a bi mulki, misali in wani mutum ko wani sashi na son ya bi mulki, ya bi tsari na wanda kila an ka aza ga tsarin mulki na Najeriya. Su abin da suke gani, tsarin mulki idan aka bi shi za a amfani da yawan 'yan majalisu, wanda kusan idan aka diba 'yan majalisun arewa sun mayana, saboda duk wani abin da za a yi za a ga cewa kila abin da arewacin Najeriya ka so shi za a yi. Saboda haka wasu su ma suna ce a su abin da yasa ba suke dan a raba Najeriya ko kuma a ba su ne saboda ba a musu adalci. Ba kallon suna da gaskiya ta wannan gehe?
To ba a musu adalci, sai in ga kaman a su majalisa idan za a kawo abin a danganta shi kilan ga Senate ko reps, mahi yawancin lokaci, Alhaji Altina, in ka duba zamansu da suke yi ko majalisar dattijai ko na wakilai, ai ba ƙuri'a ake yi ba. To ban san kuma kowane adalci suke nuhi ba. Ba ƙuri'a ake yi ba. Iyaka dai idan aka tattauna, ana ta gabatar da bayanai kan wani abin da ake so a yi, wurin wannan tattaunawa din shi shugaban wannan majalisa da ko na dattawa ne ko na wakilai zai gano inda ra'ayin mahi yawancin 'yan majalisa ya karkata. Wanda yake kaga inda ƙirga ne za ake kila su ce ana yin ƙuri'a ana danne masu. In kuma rabon mukamai ne, ina ganin kaman makamai da ake bayarwa kilan nan majalisun, to ai su shugabannin na farko dai suna duban jam'iyyu, Na biyu kuma suna son su gani kowane wakili ko sanata ya samu wani gurbi na wani kwamiti wanda zai shiga aiki. Amma kuma ma dai duk a ƙarshe ai kaga wannan magana ɗin, bayan an yi wannan bayani duka an ƙare, sai ka iske wannan ƙorafi ne wanda ya haɗu da kwaɗayi, kwaɗayi na mukamai, kwaɗayi na ilan kwamiti kwamiti da za a ba su su je su aiki. Suna maganan kansu ne ba. Still in ka duba wannan yana maganan kuma yana da alaka da wancan wanda na yi bayani da ne farko. Su wayannan 'yan majalisa su ne wayannan 10% din, wayannan tsirarun mutane din. Ba su mutanen su bai yi tsammanin wannan rabon kwamitoci da sauransu shine matsalan su ba. Sai dai in su yi amfani da 'yan banga sun hito su daga takardu da placards a Abuja suna kuwa cewa ba a ba su kaza ba, a ba su kaza ba. Shi talaka daɗa ko kudu yake ko arewa yake, shin ko Bahaushe ne ko Bayarbe ne ko Ibo ko Tibi ko wani ƙananan ƙabila ko Fulani, su shi talaka kawai yana son ya zauna lafiya, a taimaka mashi ya yi nomansa cikin sauƙi, ya samu abin da zai ci da kuma abin da zai sayar, ya samu kuɗi ya sayi wasu abubuwan da ba shi ke sarrafa su ba. Yana son ne a bashi makaranta inda 'ya'yansa za su je su samu ilimi, wala su yi amfani da wannan ilimi su yi sana'a, ko kuma su yi amfani da wannan ilimi su yi aikin gwamnati. Shi talaka yana son ne idan bai da lafiya a gyara mashi asibitoci, idan ya je likita zai gan shi ba tare da ɓata lokaci ko cin zarafi ba, kuma idan an duba shi a bashi magani ko kuma a kwantar da shi ɗakin kwantaswa mai kyau a duba lafiyarsa. Shi talaka yana son ne ya kwanta a bashi wutar lantarki, ya kunna ɗan fanka, ya samu ɗan iska, ya ɗan sha sanyi. Shi talaka abubuwan da suka dame shi daban, shi kuma wannan korafe-korafe da waɗannan mutane suke yi na neman jin daɗin rayuwarsu ne da su da iyalinsu, ba shi ne ake yin demokradiyya ba.
To, Professor, kamar yadda muka ce da farko, mun ce ko kuma kai ma ka yadda waɗanga matsaloli yanzu da suke tasowa ba su rasa kila nasaba da inda za ana na zaɓen 2023. To idan aka kallon su yanzu, gashi muna ma 2021, ba a ko kai ga biyu balle a kai uku. Anya ko yadda abubuwan suke ta yanzu ga ya ake kallon su kayan a kai wannan lokaci?
In muka amfani da alƙalumma waɗanda muka saba gani, ko da ba mu koma can baya sosai ba, kila mu fara dubawa daga 1999 da sauran zaɓuna da aka dinga yi, 2004, 2009, 2013, 2017. To idan muka dinga dudduba su haka nan, abin da za mu gani shine su waɗannan mutane yanzu za su yi ma junansu barazana, abin da ke da ban tausayi, amma lokacin da suke ma junansu wannan barazana, za a kashe talaka, za a jimma talaka, za a hana talaka yin, amma a ƙarshe abin da muka sani alƙalin masu nuna mana kuma muka saba gani, sai su zo su shirya tsakanin su, kuma sai a yi zaɓe, kuma sai wani ya hau mulki, kuma sai a ci garaɓasa da ganima na zaɓen da aka kammala, sai a shekara ɗaya, sai a shekara biyu, sai a shekara uku. Idan aka yi waɗannan shekaru aka kusa yin wani zaɓe, sai kuma a sake tashi hankali, sai kuma a sake gasawa, a kuma kasa yadda aka saba a ci gaba. To ina ganin kaman ko yanzu ɗin shine ke faruwa, kuma shine nan muke gani yake faruwa a cikin Najeriya. Su waɗannan ƙungiyoyin na siyasa ɗin suna bi suna jawo yin ra'ayi su dawo da waɗannan su, wasu ma ba ra'ayinsu guda ba, amma idan mutum ya ga cewa idan na je nan kilan za a hicin ganima, kuma idan aka samu ganima za a raba da ni, to sai ka ga ana nan ana abin da muke ce ma alignment. Ko waɗannan mutanen Yarbawa ɗin wanda kamar jiya ko shekaran jiya na ji suna ta ɓaɓatu lallai a ba su shugabancin ƙasa, ko kuma in bai yiwuwa ma dai a yi restructuring, ko kuma in ba hankali ba wani abu ma da ba a tsammani zai faru. To ashe ko kaga ai ita demokradiyya duk inda ake yin ta ba a yin ta haka nan. In an ba ku shugaban ƙasa, to ma'ana ba ku buƙatar restructuring ɗin kenan, ko kuma ba ku buƙatar a raba ƙasan. To ma'ana kaga komi ya dangan yana nan ne, yana da alaƙa ne da mulkin ne ake so.
Na kwaɗayin
na kwaɗan wannan mukami. Su ma Iyamurai ai kaga guda ne. So sai a ce to sai a daidaita. Shin kilan nan zuwa gaba su masu yi a jiɗin za su haɗu da Yarbawa ɗin da Iyamurai ɗin da su Yarba da su mutanen arewa, sai a ƙarshe dai a jana a sake na a janan za ka ga an dire ga wani. Sauran kuma masu cin gason insha Allah za ka ga an rarraba musu. Mu kuma talakawa muna nan muna kallo, Ubangiji Allah ya hishe mu.
Professor, kusan shirin lokacin wannan shirya ƙare, amma dai na ga 'yan kwanakin nan mutane masana irin ku suna ɗan ƙoƙarin ba da shawarwari akan wannan abin da ya Taso yana son ruguje ma arewacin Najeriya, jin daɗin arewacin Najeriya da zaman lafiyar arewacin Najeriya. Ba sani ba, kai mai ɗan zaka ba da shawara?
To yanzu ka arewacin Najeriya tana cikin wani hali wanda duk wani wanda aka haifa kamar mu ko kuma wanda ma ya fi mu shekaru, gaskiya bai saba gani, bai taba gani irin wannan ba. A tashin hankali ne wanda ya haɗa sassa kamar kala ɗaya, biyu wanda suka fi tsanani, da masu shigowa cikin gari su ɗauki mutane sun mai da shi sana'a, su je su laɓe da su wani wuri su nemi kuɗin fansa, da kuma wayanda ke bi ƙauyuka wayanda ake ce ma bandits, su kashe al'umma wayanda ba su ji ba, ba su gani ba, su ƙona musu ƙauyuka, su karɓar musu dabbobi, su je su sayar. To wannan abun yanzu ya kawo tashi hankali, babu sukuni a arewa. Daga nan zuwa kilomita 50 mutum yana jin tsoron ya tafi. Kuma mutane suna shakku kullum rayuwarsu ko me ke iya faruwa. To abin da nake ta tunani, wannan mutane da yawa sun kawo shawarwari da yawa, amma ina ganin kaman ya kamata gwamnati ta tsaya da kyau ta yi nazarin wannan abu, sai an duba shi daga sashe ko fanni na yanayin rayuwan da kuma zamantakewa na ɗan adam. A ga nawa tunani, abin nan ya wuce kamar abin da kawai za a amfani da ƙarfin soja ko na 'yan sanda a shawo kan shi. Ina ta ba da shawara wani can lokaci da baya, to kuma daga nan zuwa kusa da muke sai naga kaman saboda ɓacin ran mutane da ya yawa game da ta'addancin da Fulani suke yi, sai ga kaman shawaran yanzu kilan mutane ba su son su ji. Amma ina tunanin yawan waɗannan mutane, don ƙabila ne mai yawa, kusan shi yasa ake cewa Hausa Fulani. Da wuya ka iske Bahaushen ma wanda bai da ɗan ruwan Fulani cikinsa. To wannan ta'addanci ya yi yawa tsakanin su Fulani, amma kuma ina ganin kamar yana da nasaba da wani tarihi wanda ina ganin kamar gwamnati bata tsaya ta diba sosai ba. A shi wannan kabila na Fulani, idan ka koma mu ce shekara 30 ko 20 ma, muna cikin dazuzzuka tare da su, suna ba mu madara, nono mu sha, muna haɗuwa da su daji suna kiwo, ba mu jin tsoron su. To sai mu ce, shin menene ya faru ga kabilan Fulani cikin shekaru da suka wuce? Misali mu ce tun daga dawowar Najeriya mulki na 1999, wanda ya sa har Fulani suka koma inda suke. In Allah da in gwamnati ta dubi wannan asali, shin menene ya canza, menene ya samu wannan kabila, shin me aka yi musu, me suka yi ma mutane har ya kawo yau muke cikin wannan hali kaka aka yi? To in Allah da aka hada da hikima da kuma ƙarfin sojan da 'yan sanda, kilin za a iya shawo kan wannan matsala.
To masha Allah, masu kallon mu, nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri na Ranar Wanka, inda yau muka yi shi tare da shehun malami, wato Profesa Nasiru Musa Yawuri na Jami'ar Usmanu Danfodiyo. Profesa, muna godiya bisa ga damar da ka ba mu. Sunana Altine Basakwaci.
Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari.